Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya yi wa mawaƙi Nura M Inuwa ƙaruwa, inda ya samu ƙaruwar 'ya mace a jiya ranar Juma'a 8 ga watan Oktobar shekara ta 2021. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like ɗin, shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zarar mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latest Hausa TV. A jiya dai ne ranar Juma'a 8 ga watan Oktobar shekara ta 2021, Allah ya baiwa Nura M Inuwa ƙaruwa ya mace, wato ya ta biyu bayan Afara wadda kuka fi sani ake yi wa laƙabi da Fara. Inda wannan 'yar da Nura M Inuwa ya ba Allah ya ba Nura M Inuwa daga ƙarshe ya sanya wata sunan mahaifiyarta, wato Amina. Inda za a kwashi biki a ranar Juma'a mai zuwa, kamar yadda ya fito a shafinsa na Instagram ya nuna, kuma mutane da yawa, ciki har da abokanan aikinsa, wato jaruman masana'antar fina-finan ta Kannywood, suka fito suka yi posting da hotunan yarinyar da Nura M Inuwa ya samu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, muna roƙonku da ku taimaka